سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه. Ba ku jera. A'a, daidai. Daidai. Bai tsaya ba. Bai tsaya ba. Yawwa. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. والصلاة والسلام على أسعد خلق الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى جميع صحابته والتابعين. Don Allah bani surutu, don Allah. Inda na riga na fara, ai haƙuri, don Allah. Ya rage ba a foma koya. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Sai kun daina surutu. كتاب فيه أشعار تجلي عن الذهن الصدي رسوخ شين، وإن سنا مواعظه يزيل عن القلب المغفل كل رين، يوالي قولها نسقا ووعظا وإنذارا بنظم كاللجين، وتهديدا وتمثيلا وزجرا وتذكيرا علي، وتذكيرا علي ابن الحسين. Kitabun shi wannan littafin, fihi a cikinsa ash'arun akwai waƙoƙin da tujalli suna yaye rusukha tabbataccen shainin aibi an zihin sadi daga barin hankali mai tsatsa. Kitabun khabarun li mubtada'in mahzufin, ay hadha kitabun khabarun li mubtada'in mahzufin marfu'un bil mubtada wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu ala akhirih li'annahu ismun ish? Mufradun. Fihi جار ومجرور، أو نقول فيه حرف جر مبني على السكون لا محل له من الإعراب لأنه حرف، والهاء ضمير متحرك متصل بارز مبني على الكسرة في محل جر مجرور المحل بالفاء. أشعار والجار والمجرور خبر لمبتدأ، خبر لمبتدأ مقدم أو متعلق بمحذوف هو الخبر. أشعار مبتدأ مؤخر مرفوع بإيش؟ بالمبتدأ، وعلامة رفعه ماذا؟ الضمة الظاهرة على آخره أيضا لأنه اسم إيش؟ الجمل بعد النكرات صفات وبعد المعارف. إذن أشعار منعوت، menene na'atun ɗin shi? تجلي فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة المقدرة على آخره منع من ظهورها الثقل، لأنه معتل الآخر بالياء، والياء يثقل ظهور الضمة عليها. وفاعله ضمير رفع مستتر فيه وجوبا جوازا تقديره هي، يعود إلى الأشعار، وجملة تجلي جملة فعلية في محل رفع نعت لأشعار. عن الذهن عن حرف جر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. لماذا؟ لأنه حرف. وتحركت النون بالكسرة تخلصا أو تجنبا أو دفعا من التقاء الساكنين. الذهن اسم مجرور بعن وعلامة جره ماذا؟ الكسرة الظاهرة على آخره، لكن ليش؟ لأنه اسم مفرد منعوت، الصدي نعت له مجرور، وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. لماذا؟ لأنه اسم مفرد مجرور بالتبعية، لأن النعت تابع للمتبوع. رسوخ مفعول به منصوب بالفعل تجلي، وعلامة رفعه الضمة الظاهرة، وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. لكن ليش؟ لأنه اسم مفرد وهو مضاف، شين مضاف إليه مجرور بالإضافة أو مجرور بالمضاف، shi ya zama rajihi. Ana fahimta sosai? كتاب فيه أشعار تجليه عن الذهن الصدي رسوخ شينه، وإن سنا مواعظه يزيل عن القلب المغفل كل رين، يوالي قولها نسقا ووعظا Wa inzaran bi nazmin kallijaini wa tahdidan wa tamthilan wa zajran wa tazkiran Ali ibn al-Husaini. Wa inna kuma lallai sana mawa'izihi, hasken wa'azin wannan littafi, yuzilu kulla raini, yana gusar da dukkan shakka an daga barin alqalbil mughaffal, daga zuciya wanda ya rakana. Daɗin waƙoƙin zai yayi dukkan tsatsa, sai shi kuma abin da ke ciki ya sama abin da ake so. Wa ya rubuta littafin? Yuwali Ali ibn al-Husayn qawlaha. Ali ibn al-Husayn, Ali ibn al-Husayn, Ali ibn al-Husayn, Ali Zain al-Abidin, asali shi ya rubuta littafin. To shine yake jeranta qaulaha, zancen wannan littafin, nasaƙan tsare, wa wa'azan da wa'azi, wa inzaran da gargaɗi, ga tsari, bi nazmin da waƙa, kallaje ne kamar dai zinar da azurfa ko kuma kamar azurfa din. Kenan yana faɗa mana abin da ke cikin littafin nan wa'azi ne, ba wata bid'a zai kawo ba. Gargaɗi ne, ba wata bid'a zai kawo ba, sai dai ya sanya rubutun cikin waƙa. Wa tahdidan, akwai ba da tsoro daga miyagun ayyuka. Wa tamthilan, sannan akwai buga misalce-misalce daban-daban. Wa zajaran, akwai tsawata daga mugun aiki. Ku daina da surutu, ku rage surutu, ku yi haƙuri. Wa tazkiran, da tunatarwa. Wa'annan su ne ke cikin wannan littafi. Harful hamza. Tabaraka zul ula wal kibriyai, tawahhada bil kamali wa bis sana'i, tanazzaha an sharikin aw fana'in, tafarrada bil jalali wa bil baqa'i, wa sawwa al mauta bayna al khalqi turra, faqiran aw ghaniyan dha thara'i, taqiyan 'abidan bal aw shaqiyan, fa kulluhum rahain lil fana'i. Ala inna rukuna ila ghururin, ila lahwi an-nisa'i ma'a al-ghina'i, wa hubbi riyasatin wa hawan wa amnin, ila daril fana'i min al-ana'i, wa dunyana wa in minna ilayha, wa ladha bina al-ma'akil fi al-ina'i, wa habna qad wajadna kulla watarin, wa tala biha al-mata'u ila inqita'i, faqatinuha sari'u adh-dhani anha, walau rama al-italata fi at-tawa'i, wa tasrifuhu al-manaya an hawahu, wa in kana al-hari, wa in kana al-hari, wa in kana al-harisa ala thawa'i. Allah ya ce tabaraka, albarkatocin Ubangiji sun yawaitu. Tabaraka fi'lun ne la mudari'a lahu, haka Allah ya halitta shi. Zul'ula shine fa'ilun na tabaraka. Wa alamatu raf'ihi alwawu niyabatan 'an ad-dammati li'annahu min al-asma'i al-khamsa wa huwa mudafun. Al-ula mudafun ilayhi majrurun bil idafa aw majrurun bil mudaf. Wa alamatu jarrihi al-kasratu al-muqaddaratu 'ala al-alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur li'annahu maqsurun, huwa al-maqsur yata'azzaru tahrikuhu bil fatha aw bil damma aw bil kasra. To mu tsaya mu ci gaba da abin nan. Na dan ja masu li'irabi ne dan na san akwai masu san li'irabi. In akwai wurin da za a ci taya za mu ci, in kuma babu sai a bari a wuce. Ana fahimta? Ubangiji shine ma'abuci ɗaukaka, ba kowa ba. Ba wani wanda aka ɗaukaka irin ta Allah, babu shi. Kada wajen son annabi ka yi tsammanin annabi ya kai Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kan bid'a kake babba. Annabi bawa Allah ne. Annabi Isa bawa Allah ne. Mala'iku bayin Allah ne. Lan yastankifa al-masihu an yakuna 'abdan lillahi wala al-mala'ikatu al-muqarrabun. Wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fasayahshuruhum ilayhi jami'an. Masihu idan Isa dan Maryama mai albarka, lan yastankif, ay lan yasta'nif an yakuna abdan, ba ya kyamar a ce mai bawan Allah, daɗi ma yake ji in ka ce mai bawan Allah. Haka Annabi Muhammad, Allah ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yad'uhu. Aljanu ba ma mutane ba, kadu yakununa alaihi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yanzu ne sai ayi muqabala. Na wanda sha'anin lalacewa mala. Tawahhada, Ubangiji ya kaɗaita. Kada ka kuskura ka ɗauko wata siffa ta shi ka haɗa da annabi. Ya wuce nan, ba haɗi. Laisa ka mislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Tawahhada, Ubangiji ya kaɗaitu, bil kamali da kamala, wa bis sana'i da ɗaukaka. Sana haske, sana'i da hamza mi ɗaukaka. An fahimci wannan sosai? Kaifa taqa ruqiyyakal anbiya'u Ya sama'an ma tawalata sana sama bane haka ne ko inji mai hamziya. Lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana. إنما مثلوا صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء. أنت مصباح كل ضوء فما تصدر إلا عن ضوئك الأضواء. لن تزل في ضمائر الكون تختار لك الأمهات والآباء. لك ذات العلوم من عالم الغيب ومن هالئ دم الأسماء. Wannan yabon manzon Allah ne inda aka yi daidai wallahi alhamdu, inda aka gyara a gyara, ba abu na babba ne, ba wata matsala ba ne. Ina fata muna tare sosai. Ba laifi ba ne don ka ce fa innaka khairun nasi min khairi ummatin ila khairi maula qad da'awta mu'allima. Ba laifi ba ne wannan, ba laifi ba ne, amma akwai wasu wuraren da ba su taɓa wallahi. Ku yi haƙuri a ba Allah girma shi. Shi yasa Allah da kanshi ya ce ma qadarullah haqqa qadri. Har yanzu mutane ba su girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi ba. Wallahi mata ko ban tsoro wai sai an yi muƙabala wai game da tauhidin Allah, wai muƙabala za Allah wadan naka ya lalace wai malamai. La ilaha illallah. Tanazzaha sharikin aw fana'in tafarrada bil jalali wa bil baqa'i. Tanazzaha, Ubangiji ya tsarkaka an sharikin daga abokin tarewa baya da, aw fana'in ya tsarkaka daga karewa, bai karewa bai mutuwa. Tafarrada ya kaɗaitu bil jalali da jalala, wa bil baqa'i da wanzuwa ba mutuwa. Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Wa sawwal mauta bayna al-khalqi turran faqiran aw ghaniyan zassarai. Wa sawwal mauta kuma ya daidaita mutuwa bainal khalqi tsakanin halittu doron alhali baki ɗaya. Faqiran batalake mutum ya kasance, aw ganiyan ko mawadaci, zassara ma abuci dukiya, taqiyyan mai tsoron Allah ne, abidan mai yawan ibada. Bal bar wannan zance, au ko ya kunu al'abdu shaqiyya, bawan ya zama shaqi. Fa kulluhum dukkanin su ne ra'a'ina janginoni ne da ya faɗa kowa sai ya mutu. To ashe ko in kowa sai ya mutu, shi yasa mala ya ce ala inna rukuna ala ghururin ila lahwin nisa'i ma al-ghina'i wa hubbi riyasatin wa hawa wa amnin ila daril fana, ila daril fana min al-ana'i. Ala to ku saurara ya ku jama'a, ko kuma ala adatu ne tahdid wa tanbih wa istifham mabniyatun ala sukun la mahalla laha min al-i'rab li'annaha ايش حرف. Inna rukuna, inna harfu nasbin wa tawkidin wa ta'id. Inna rukuna kun ga karkata ala gururin akan rudi, ko wani irin rudi ne inda na duniya ne, kamar mi sai ya fassara. Kun ga duk wata karkata ta rudi ila lahawin nisa zuwa ga wargi da mata, ma'al gina'i tare da rera waƙa, wa hubbi riyasatin da karkata zuwa ga son shugabanci, wa hawan da karkata zuwa ga son zuciya, wa amnin da karkata zuwa ga amince ma duniya. Mace mu amince ila darul fana zuwa ga wannan gida na karewa, dukka tara wannan mai da ana iya cikin wahala. Wannan gidan balaga shi ake ce ma aljam'u, a ce ai yayi jam'i. Kazzabat samudu wa adu da duk sun karyata game da kariya. Wannan ai jam'i ne aka yi musu. Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al-muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al-musawwamati wal an'ami wal 'arf. Zalika duk ka tara su menene? Al-malu wal banuna mi jam'i ne wannan duka. Inna rukuna ala gururin ila lahawin nisa'i ma'al gina'i wa hubbi riyasatin wa hawan wa amnin, duk mai al'anai duk wahala ne kawai ba wani abu ba, ka bar su kawai ka abin nan. Wa duniyana wa in minna ilaiha wa ladha bina al-ma'akil fil ina'i wa habna qad wajadna kulla watarin wa tala biha al-mata'u ila qita'i faqatinuha sari'a wa anha wa law rama al-italata bi tawa'i وتصرفه المنايا عن هواه وإن كان الحريص على الثوي. ودنيانا kun ga duniya ga wannan duniya, wa in milna ko da gaba ɗaya mu karkata ilaiha zuwa gare ta. Ni in ce Duniyar nake so a bani komai, a bani mulki, a bani kuɗi, a bani lahiyar, a bani matan, a bani ƴaƴan, a bani rufin asiri, a bani masoya, a hana min maƙiya. Wallahi wata rana zai sai na mutu. To ina amfanin ma wani abu ka karkata da duniya tunda ba ta iya riƙa ka? Ba gidanku ba ne. Wahabna kai wa duniya, wannan duniya, wa in milna, duk yadda muka karkata ila zuwa gare ta. Wa lazzal ma'akilu, abinci shi daɗi bina gare mu, ba sai mun je gona ba. Kullum kana tashi ka sami ibir ina cikin ƙwarya, ba ma shi ba. Wahab, kaddarta cewa na mu ɗin nan karwajen na kulla wa irin masa da duk wata buƙata. Kaddarta cewa buƙatar wa qalal mata'u biha, jin daɗin mu yayi tsawo. Ina ƙarshen alewa ila ƙiza ƙarewa dai za ta yi. To ai ga wasu na daɗewa, wani sai ga ya shekara 120. Kaga yan shekara 120 ɗin nan sun fi kowa saurin mutuwa yanzu. Da kaji kuka na cewa kila tsohon nan ne. To ai fakatin wa ai shi mazaunin duniya wanda ya jima sari'u zuwa shi ya kowa gaugawa maraita a haɗa gaba da ta. Kuma mutum walau ramal iqala, ko da ya nemi a tsawaita mishi tsawon rayuwa dai fito cikin halaka dai yake. In kana iyawa kai ta cin nama ko na kaza za ka ci sai ya kashe ka. Ko ka koma asibiti da zama in gani in ba ka mutuwa. Likita nawa suka mutu? Sun ma kowa samun matsala har inda sai a ce da su. Ko ba abin ya kai ciki nan ba, har da prokin ma mutuwa yake yi. Kawai abin da ya rage. Ana fahimta sosai. Wa tasrifuhu manaya, mutuwa za ta juyar da shi an hawa daga son da yake yi. Ai son yake sai a rubuta ko sai yayi wani abu, sai mutuwa ta ce ina. Wa in kana halifa, ko da kwaɗayin shi kuma ala thawaya kan jinkiri ne. Harful ba. Yuhawwalu an qaribin min qusurin mushayyadatin ila ma ya'wa dhihabi, wa yukhraju an majalisihi wa kinnin muzakhrafatin ila baiti turabi, wa yuslamu fihi mahjuran wahida hunalika fi an-na'imi aw al-iqabi. بعيد رجوع من دفنوه عنه أحاط به شهب الاغتراب، وحول الحشر أعظم كل أمر إذا الشهداء توقف للخطاب. ترى الأعضاء تنطق بالمعاصي إذا دعي ابن آدم للحساب، وألفى كل صالحة أتاها مضاعفة الثواب على الثواب، ومعصية وآثاما وجرما وسيئة جناها في الكتاب. لقد آن التزود إن أقلنا لكي نرجو بها حسن المآب، ودرس العلم والفتوى بحق وأخذ الحظ من باقي الشباب. In mutum na cikin daular duniya, malam ne shi ko sarki ko gwamna ko minista ko shugaban ƙasa, da ya mutu, yuhawwal, za a juyar da shi an qaribin, nan kusa, min kusurin, daga benaye. Matar shi za ta cewa wallahi wasu ruwa sun fara zubowa gare shi, dan Allah a ɗauko shi. Sai a ɗauko ka a turo da kai can, kada ka zama mata matsala. In ta kwanta ran nan ta gane ka, za ta aika ɗayanta ta ce a kira mata uwarta, a samo mata laya ta bar ganin ka, saboda wallahi ko ina kwanta sai ya kama taso ne, ba ta son ganin ka, za ka zama mata bala'i, ka bari wani ya shigo. Mushayyada, gidaje abin ɗaukakawa, sai a ɗago ka daga can a kai ka ila ma'awa, zuwa makoka ka ta azziyari kura inda kirkeci yake, ai makabarta daji yake. Wa yukhraju, mala ya ce ana fitar da shi an majalisi, daga wuraren zamansa, wa wakilin, da shaguna inda yake ɓoye abubuwa, muzakrafatin, abin wa ado. Ina za a je da shi? Ila baitit turabi, zuwa gidan turbaya. In an je, wa yuslamu, za a mika shi fihi, cikin kabarin, mahjura, yana abin kauracewa. Da mai cewa wallahi ni ina rabuwa da kai, wallahi sai dai mu mutu, ko mutuwa na mu mutu tare, ƙarya take yi. Ko makabarta ba ta zuwa, canza a bace shi ɗai. Kwarai kuwa, wahidan, alhali shi kaɗai, hunalika, a can, fi na'im, ko dai ya zama cikin ni'ima, aw iqab, ko cikin uquba. Allahu akbar. Bu'aida ruju'i man dafanuhu anhu ahata bihi shu'ubul iktirabi. Bu'aida, daga ɗan bayan ruju'i, dawowar man, mutanen da dafanuhu, suka turbuɗe shi, anhu, daga barin kabarin shi, sun baro, suna ɗagowa kaɗan, shuhubul iktirabi, dangogin bakunci nau'i nau'i na bakin mala'iku kala kala, a haɗa bai zai zo su zagaye shi.
Su zo su yi mishi tambaya, su ji ko bai san Ubangiji ba. A littafi na 9 Infiraji, Aliyu Na Mangi ya ce tambaya na ƙaratowa. Tambayan nan tsoratarsuwa ke gare ta zuwa ga bawa in dai bai san Ubangiji ba. Ne mutum da zuwan Nakiri nan da nan shi ishe shi kabri, wato don su yi mai tambaya. Ya ce kuma ɗayansu ya dubun giwa gudansu. Sai su tashe shi zaune zaune sun kekewaye shi, ko wannan shi jikin shi gashi ke gare shi idan ka gane shi. Su ji wai ko bai san Ubangiji ba. Sai su ce masa, wa ya yo ka? Wa ya kaddara samuwarka har ka kai matsayin ga naka? Su ji bai ce Ubangiji ba. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ana turo cikin kaburbura mana. Bai ya ansawa, bai san Allah ba nan ya yi ta faɗa da sunna, an ce ya san tauhidi, zagi da yake shi za a yi ma tambaya. Ai ka yadda da infiraji, ba ka yadda da Qur'ani ba, amma na san ka yadda da infiraji, ko ba haka ba? A yanka ce mai Buhari ya ce kaza, sai ya ce a Buhari na akwai shakka. To infiraji ne, na san kana yadda da shi. To infiraji ya ce sai su ce masa, to wani rana wa halicci wuta da kuna? To dole da kila wanga da kana iya sanin shi. Su ji dai bai ce Ubangiji ba. Su ce a'a. To wa ya sa ma ƙasa yabanya, ko ya ƙone jikinta ɗanya? Wa yawa ko mene haya duniya ya kashe ya raya? Su ji dai bai ce Ubangiji ba. Ya ce kafiri domin amansu sai shi firgita don ganinsu, sai ya nuna guda cikinsu. Sai su ce masa, ya habisu, tabbas baka san Ubangiji ba, mu fa bayi ne kamar ka. Duniya ka zaɓi shirka, eh, shirka ɗaya ka zaɓa kai, kai har ma baka san Ubangiji ba. Sai su hau bawa da duka da kulake, ba da sanduna ba. Shi kulaken nasu ƙaimi ke gare shi kamar na rimi. Sai su mai duka ƙazami don bugu ya nutse a fami, domin bai san Ubangiji ba. Sai su ce ma gara ku hau shi, sai su ce tsutsa ku ci shi, sai su ce ma ƙasa matse shi, kada yanku ya sauwaƙa mai, tun da dai bai san Ubangiji ba. Ɗan iska kawai. To mu komo kan titi, mu komo mu wuce. Allah ya sauka, Allah ya taimake mu. Kai, Allah ya sauka. Lahira ba daɗi ba. To wai duniya ma ya aka kare ma, yanzu ma ya ake? Don Allah ya ma aka kare? Mai jin daɗin duniya gaba masu iya zauna a majalisi ne. In ka je kasuwa ranka bai barin ɓaci. Kwana sai ya kwashe ka, masu sayan sai sun biyo. Wani ma sai ya luguna sai ya wuce saboda ranka ya ɓaci. Amma in ka zo majalisi, da ma kake ji ana jin sauƙi. Wallahi ku ka zuwa majalisi, na rantse da Allah. Sai mutum ya tashi yana gode ma Allah, ya kwanta ba hawan jini, ba tunanin hawan jini. Amma ba ka zuwa majalisi, ka je kasuwa, jari ya yi ƙasa, ɗan abin da an ƙi saye, kuma kullum cin abin da a cikin aljihu kake yi, wallahi jinin ka na bugawa. Haɗa da majalisi. Majalisar sunna nake ne, ba wurin kiɗi ba, ba wajen rawa ba, shawara ce. Wa hawlul hashri a'zamu kulli amrin idza shuhada tuqafu lil khitabi tara al-a'dha'a tantiqu bil ma'asi idza du'iya ibnu adam lil hisabi wa alfa kulla salihatin ataha mudha'afat thawab, mudha'afat thawab, mudha'afat thawabi ala thawabi. Malam ya ce taral a'dha, za ka ga gaɓuɓuwa tantiqu suna huruci bil ma'asi da ayyukan ka na sabo da kai. Wa haulul hashri, to tsoron ran tashi alkiyama a azama kulli amri, ya fi girman kowane al'amari da ka taba gani nan. Ka san talauci ne bala'i, amma yunwa ta yi shi bala'i, don sai talauci ya zo sannan yunwa ka zo fa. Haka ne ko ba haka ba? To bayan wannan akwai rashin lahiya na mutuwa. To bayan wannan akwai magagin mutuwa ta ranar mutuwa, shi kuma ya yi ranar rashin lahiya, ya yi ranar rashin lahiya zahi. To fitar da shi ko ya fi ranar hitar da bala'i. To shiga cikin kabari ya fi komi tashin hankali. To khurujin nasu yawmal ba'si ba'san, hitar da mutane za su yi ashaddu alaihim min yawmil hisabi, ya fi tsanani bisa ga ranar mutuwa.
Don haka ya ce tsoron tashi alkiyama a'zamu kulli amrin idza shuhada tuqafu lil khitab yawma yaqumu ar-ruh wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Yawma yashibu bihi al-walid wa yastawi fihi al-masud min al-wara bimusawwadi wa yudasu hadi kulli marin maridin fihi bi akhmas kulli alka al-kadi ويفر فيه من الخليل خليله ويود فيه المرء لو لم يولد ويود لو كان له الدنيا بما فيها فأعطاها هنالك فابتدي ويود أن لو كان في الأجماع مما ليس موعودا وليس بموعد. باشي يوم يشيب به الوليد ويستوي فيه المسود من الورى بمسود ويداس هادي كل مال مارد فيه بأخمس كل هيكل الكدي ويفر فيه من الخليل خليله ويود فيه المرء لو لم يولد ويود لو كان له الدنيا بما فيها فأعطاها هنالك إنا كلا ولا للخلد في الدنيا ولا ليكون أقصى عيشه العيش الردي بل منشأ في الأرض لا مستوطنا لكن ليعبر نحو ذاك الموعد وخليفة ليصير فيها سيرة المستخلف المستعفز المستعهد ملك يوازنه الهجا سمي ويمد من جند بأنوار الجنود مجند والكائنات رعية تجبى إلى تصريف فكر من هواه مجند وهوى بربة بيته خدع الهوى. Mu dai wuce mu koma kan titi ya fi. Taral a'da zaka ga gabbai tantiqu suna huruci bil ma'asi da ayyukan sabo idza du'iya ibn adam, yayin da aka kira dan adam zai hisabi. Ba nan kana kira ana rabon taki a ce wane ko wajen kwasan kashin naman jajibir ko to nan ba taki ba ne ba nama. Da an ce wane ka ce sa ayya. Allahu akbar. Na baya mai tolan jaki na baya wanda duk an ka wuce wajen biya annabi ya shiga. In kayi kiɗi kamar me, in kayi rawa kamar me, in kayi ɗaura ulu da nan har Sakkwato, in dai ba suna annabi za ka yi ba, aikin banza ka yi. In ko raƙumi kaka yanke ma 'yan maulidi kullun, in dai kana faɗa da masu kira zuwa ga sunna, billahi allazi maƙiyin manzo Allah kake. Maulidi ba nama kuke ce wurin ba, ba mata ake kawo muku wurin ba, to shi aso annabi haka ake son annabi da lasasa haɓa ba gemu sai zagin masu gemu haka kawai. Shi ya son manzo Allah, kuma ka san annabin ga da gemu yake, kuma ka san shi ya ce ya aje shi, kuma ka san ya aje. Haba jama'a, da tsoron Allah mana. Wa alfaran nan mutum zai samu ƙwalla salihatin ataha, dukkanin kyakkyawan aikin da ya zo ma mudha'afata thawabi, tana abin lullun kama lada ala thawabi akan lada asali, wa masiyatan wa athaman wa jurman wa sayyi'atan janaha fil kitabi. Wa masiyatan zai samu ayyukan sabo da yayi, wa asaran wa asaman da zunubai, wa jurman da manyan laihuka, wa sayyi'atan da miyagun ayyukan da janaha ya fasa zai same su rubuce fil kitabi cikin littafi. Malam Majodo, menene magani yanzu? Yace laqad wallahi tabbas at-tazawudu neman guzuri ana lokacin shi yayi in akalla in fa mai hankali. Likai domin narju mai fata samun husnal ma'abi kyakkyawan makoma bi da wannan guzurin. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqq wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fa tala alaihim al-amad fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum madha. Ana lil ladina amanu khushu'u qulubihim li dhikrillah. Saboda an wa fi'luha wa fa'iluha fi mahalli raf'in fa'ilun marfu'ul mahalli bil fi'li yani ala ta'wil al masdar as-sarih. Alam ya'ni takhashshu'u qulubi kaza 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 kaza. Dubi da lalle ne ya ce alam an taksha, ya ce fa'ilun ne na yaro, amma bai yi wannan tasarrufin da ya wuce yana ganin kana iya. Ya faɗa ma buɗe injin za a yi ga su fanu na ya san kana da budewa za ka buɗe. Wallahi matasa ba a komai sai an san Allah ake baki ta Sannan ina ba matasan mu da sunna shawara, an murji luga, an radaddage ta ba ta hanyar nazari ba, ta hanyar sarrafa ta yadda ana iya. Kun san dai alawa ko? Kun ga yadda ake yin ta, ana sake dunkule ta a sake jan ko ba yi. To haka kalmomin lugar Larabci suke. Kana iya ka dame suka kwaɓe, sannan ka sake murzawa ka kwale kuma su faru. To haka muke so a iya murzawa, tasrifi, nahwu, usulul nahwi, usulul sarf, balaga, usulul balaga, wanda an riga an san wujuh da sauran bangarori. To in ka ta san manasan hadisi kan ce za kuma gidan hadisi, wanda duk ka taso ma shi zai budewa, saboda bai son kawa shi. Ai ko kalmomi ba su son wahala. Ko yanzu ka samu wuri kai ta mummuka, kai ta bugu, tsayawa zai yi cikin kanka. A da dukkan lalabo shi ya soma musu, ya ga ka tashi tsaye, sai ya dawo, tunda ya sama da kai mai kwanaki. Ko ba ka bai yake ba, kowa bai son wahala. Don haka mummuki wuri mummuka, Allah zai sauƙaƙa. Ba sai ka su annabi ba fahimi suka sha ba.
Illa al-ashqa, sai shaqi, alladhi kazzaba an-nabiyya wa tawalla an sunnati. Wa sayujannabuha al-atqa alladhi ittaqa Allah wattabi'a an-nabiyya wa lam yatawalla an sunnati an-nabiy. Sannu wannan zai tsira da shi. Wa sayujannabuha al-atqa alladhi wane alladhi yu'ti malahu li ghayrihi min al-masakin wal fuqara wal jar dhil qurbi wal jar al-junub wa sahibi bil janb. Yana ba kowa. Yayi wannan ya tazakka, ba don biki ba ne, ba don an ranta mai dukiya ya je wani alheri ba, a'a. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin illa ibtigha'a wajhi rabbihil wala sawfa. To ashe ko da ake ganin ana wulaƙanta annabi ko mai addini zai wulaƙanta, ashe ba haka abin yake. Allah ya ce kai wadduha wal layli idza saja ma wadda aka rabbuka wa maqala. Kuma duk abin da kake gani ka samu, wala lahiratu hayrul laka min lule, ko ba haka ba? To mu komo kan titi, a komo, a komo. Wurin ya gine ne, shi yasa muka dan sauka ba laifi. In wuri ya gine ya sauka ake yi ko. Wa ma huznahu min hillin wa hirmin hisabun aw azabun fi zawati wa natruku kulla tabutin wa tukhtin yuwazza'u fil banina wa fil banati. Mala ya ce wa ma huznahu, abin da muka tara, min hillin, shi na halal ne abin nan, wa hirmin ko na haram, hisabun dai zai zama, sai ya zama lissahi. In kayi abin ƙwarai kenan, ka jima tsaye, sojojin lahira ne ma lissahi. Da ka sawo taki da uku, ya ka raba su? A tsaya ka ƙara wannan da cat. A ce ka ɗauko buhunan dankali wani lokaci, ina ka so su, ina ka samu kuɗi, ya aka yi kai, menene menene nan ma ka kama talakawa na can, tunda sunan ba su sha miya ba, sai su je can su fara shan irin wadda ka sha kafin ka zo. Haka ake, ai Allah mai adalci. Kuma wanda ta yi tasu, kuma su ba su wahala su je can. Wannan wa mai kuɗin da ya ƙetarewa shi adda wannan, amma wani ai ko wucewa bai za a kurun kowa ya zo ya wuce, yana na an faka shi. Wa waqifuhum, ku tsaida su, inda hum masu akwai bincike. A ba malam, ai talauci ma wata rana yana da rana, Allah da ya raba mu da shi. Koya duk da ranar shi da Allah ya raba mu da shi. Wa ma huznahu, abin da muka tala, min hillin na halal ne, wa hirmin ko na haram, hisabun zai zama hisabi, au azaban ko azaba, fi zawat, ga zatuttuka. In abin nan ne alheri kai, sai ya zama hisabi ga zatinka. In sharri kai, sai ya zama azaba kuma ga zatinka abin zai fada. Wa natruk, kuma za mu bar kulla tabutin, dukkanin manyan akwatin ne na kuɗi, wa tukhtin, da rumbuna, yuwazza'u, sai a raba su, fil banina, a cikin ƴaƴan mu maza, wa fil banati, da ƴaƴayen mu mata. Wa fi man lam nu'ahilhu, hamma cikin wayanda mun bubu can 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 masa, bi falisin, da samun ko falasi ba, wala bi dirhamin, kai ko da yan dirhamomi ne, qabla tuwati, gabanin kucewar rayuwa. Irin wanda zai ce da Allah wane ina samun 2000 na 2000, ko mutuwa ne kana gado na to ka ɗauka aikin banza, ko mutuwa ne kana gado na ne zaka baka sani ba, kila ɗanka na so ne, kana mutuwa sai mai tsiti sabo. Allah mala ya tara, you should be careful, zai a hankali. Ina fatan muna tare. Wala bi luqaymatin, kai wanda ba mu zato ko da ya samu ƴan ƙananan lomomi ma, fi yau mai sagabin, a cikin ranar yunwa. Ranar yunwa ko duk wani mayunwaci ya gane ka kana da yana da haƙi. To ko ranar yunwa muna ganin ba mu iya bashi wani abu. Wa qimati habbatin, ko da kima ƙwaya, qabla mata, gabanin mutuwa. In mun mutu yana yawa ta dukiyar mutu. Watan sanar ahibatu, duk masoyan mu za su manta da mu, ba'da ashirin, bayan 10 na shekara ko wata ko sati. Yace min al ayyami, na kwanaki ma, bayan kwana 10 mata daga ƙoƙarin zumunci na kuka, lantara baka sake lantara na ya hati, baka sake ganin masu kuka. Saboda mi? Minan nisyan, saboda mantawa da kai. Ba wadda za ta tuna da kai illa lil hibat, wanda kake kai ma turamen zannuwa da ita da ɗiyanta ga sallah, da wanda zaka sai ma nama dan ba su da nama. To ba su sake tunawa da kai sai an fara jajibir, sai Allah sarki.
Yau ga ranar wane. Kuma ina lokacin wa suna izaman, alhali mun zama kasusuwa baliyatin farare, sun manta da mu, ka anna lam nu'ashirhum, kamar dai ba mu yi zamantakewa da su bi wuddin da soyayya ba, wala bi qarabatin, kamar babu ko kusantaka min walidatin ta mahaifa. Ina nasu huka annahum lam ya'rifuhu wa lam yaku fihim khillum wati. Allah ya gafarta wa Malam Usman da Zaria, shi haka yake yi. Nasuhu, sun manta da shi, ka annahum lam ya'rifuhu, kamar dai ba su san shi ba, wa lam yaku fihim khillun, kamar dai ba cikin su aka samu badadi muwatin wanda ke zo ma mutuwa ba. Ai ko su sai sun zo ma mutuwa. Harfu tha. To ai a ƙara, akwai lokaci a ƙara harafi, kun yadda? To na yadda a ƙara, ba laihi. Lokacin isha'i yana nan har zuwa ƙarfe 9, har 10, har 11. Eh, to gashi nan dai ga mu nan tahe, a komo kan titi. Liman ya ayyuhal magharuru tahwi bima yughwika fi yawmil bihathi, wala tabkhal bima jama'at yadaka min alwafr almuwaffar wala haisun wala wazarun wama laka min qiyasi. Ya ayyuhal magharuru, ya kai wawa abin rudi, liman tahwi, wa kake tara ma? Wai ga wa kake wa tariya? Bima yughwika, ga abin da zai halakar da kai, in the day of investigation, ranar bincike, me kake yi, ina zaka? Bima yughwika fi yawmil bihath, ga abin da zai halakar da kai yawmal mi, ranar cikin ranar bincike, yawmal taftish, ko ba haka ba? Radda za a bi komi. To yanzu menene shawara? Ce wala tabakhal, kada ka sake rowa, bima jama'at yadaka, ga abin da hannayenka suka tara na ko min alwaffari, na tarkace ma, almuwaffari, ababen tarawa, wal asasi, hamma da irin kayan fanaca na daki, duk kada kai rowa. A baban wani kana nan? Eh, ya gida? Alhamdulillah. Allah sarki, runa haka kina so? Eh, ɗauka guda. Kada kai rowa, ba ta duk inda ta je sai ta tallace alherin ka, ko yaya ne. Ballantana ma Allah ya gode ma. Me yasa kake ba da? Yace sa saboda tamdi zaka shuɗe daga barin duniya zuwa lahira. In baka yi alheri ba za ka wuce gaira mahmudin, ba abin yabo ba, faridan, kuma kai kadai zaka wuce ba da kayan ba. Wa yuqsamu, kuma raba su za yi fi daga ɗaya maza, wa fil inas, da ɗaya mata. Wai wani ne bana can yankin mu ya rasu ya bar ɗaya, gashi da gidaje. To ɗayan yayi su yi karatu sun kiya, ya sa su kasuwa sun ki shiga, ba su shiga gona kuma. Ana karewa an rarraba gidaje, wani ana ba shi yan kuɗin da annan sai ya je sau roba roba. An kaɗan yan kwanaki kaɗan kuma ya saida ta ya sake sawo wata. An kaɗan yan kwanaki kaɗan kuma ya sake ta ya sake sawo wata. Sai kuɗin sun haƙare. Sai ya gaji ya zo ya sa gidan nawa kasuwa. Bai wuce shekara ɗaya ba yanzu, duka duka shekara 1 ko zuwa 2. Sai ya zo ya sa gidan shi kasuwa. An ka zo an ka sai gida miliyan 5, ya ƙi bari. Wani ya zo ya ce ya sai shi shidda, ya ce a bashi kuɗi, sai ya ce ga miliyan 3, an jima da dare zan kawo ma uku. Ya ce to babu lahi, Allah ya tabbatar da alkhairi, takardun gida sai ka kawo in baka. Ya ce riƙe, sai na kawo ma. Sai ya je can sai ya samu wani, sai ya zo sai ya gidan miliyan 16. Sai ya ɗauki miliyan 3 ya ce ga kuɗinka, sauran ragowar kuɗinka, ba na baka uku ba ɗazu? Ya ce to ga uku. Ya ɗauki 10 ya wuce, ya anshi takardun gida ba wani. Saboda har da in baka yi karatu ba, har da kasuwa ba ka iya gane ba. Wallahi malam, ka san da yanzu baka gadi babanka ba, shi wancan ya gade shi. Wa gade shi da Allah. An samu matsala. Wallahi mala, je majalisi. In mutum bai zama majalisi, wallahi akwai matsala. Zama dai majalisi, ka san Allah, ka san annabin Allah, ka san abin da zaka bauta ma annabin Allah da shi. Sannan a cire ma damuwa, bakin ciki sai a ɗebe ma, sai a nuna ma Allah ka yi.
Ƙarhin imanin nan sai ka ji kamar ka ci riba. Ko da za ka hankalta kwana ya kwashe ka. Mene ne? Sai ka yi sa kanka hawan jini ga banza, ba lada sai halaka. Ka bar ɗiya ƙanana ba kai musu tanadin komi ba. Ba ilimi, ba karatu, ba sana'a, ba gona, ba kiwo. Sai me? Sai sata. Allah ya sawwaka. Wa tudmaru fil luhudi bila firashin wa yakhlu ba'lu irthika bit turathi. Wa tudmaru, malam ya ce in kan mutu sai an lulluɓe ka fil luhudi cikin kabari. Bila firashin, babu shimfiɗa, ko kai awa ba sa mata barma. Wa yakhlu ba'lu irthika, angon matarka sai ya zo ya kaɗaitu bit turathi da gadonka. In mai kuɗi ya mutu ya ban mata, za ta canza kayan ɗakinta duka. Ba ta yadda sabon mijinta ya kwanta ga wayan. Kuma dukiyarka za ta ɗiba. Kuma za ta ci gaba da kyautata mai ciki saboda ya mata mu'amala ƙwarai. Ƙwarai, lallashi ne za ta kama yi, kai ko faɗa take da kai. Cewa take baka da amfani. Amma wancan za a yi ta lallaɓa shi. Ya yi wata 3 bai zo ba, radda ya zo a yi ta murna. Bai ba da magi ba, bai ba da gishiri ba, ba kihi, ba masara, ba dawa, ba gero. Amma a yi ta haƙuri da shi, ana kuri da shi. Kai kan ka riga ka wuce. Wala yarda wa yakhzuluka alwasi. Wasiyan kama sai ya yarbar da kai bila wafa'in li ahdik, ba tare da ya cika ma alƙawari ba. Wa qauluka, zancen da ka rubuta ka bashi duk ɗin rihat an jefar da su, mithlar rasas, kamar misalin watsatsiyar dirma wanda ke ɓamɓarewa tana faɗuwa kasa makera. Wala yarda bi qaulika, bai yadda da zancen ka in mazaita yanka shuɗe, a ce a wai wani ba kai wani yawa wasiya game da kaza, ya ce Allah sarki wani, ai ko da yake wasiya na ai bai da hankali, ina ce mai na'am ɗaya ne yayi, ya ce a wallahi gaskiya ne, amma dai na ga ya kamata ka yi. A to ai ɗa ne ma jiya haɓaci na yawa wallahi malam, jiya jiya nika magana da yaro har da zagi na, sai dai Allah ya kiyashe mu. Shikenan, shi awazi bai yarda da zancenka in mazaita in ka shuɗe zuwa lahira. Wala islaha, balle gyara maka amrin wani al'amari duk siyasi wanda amma abuci ɓaci. Waƙad alhali kai kuma waƙarta ka ɗauki nauyin wiziran zunubai murjihin nan masu rinjaye wanda yudhilluka suke kaskantar da kai yau ranar da yujza za a saka ma kullu athi duk wani mabannata. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Ma'asi llahi in kathurat alayka tasuddu alayka subula al-inbi'athi wa ma laka ghayra taqwallahi hirzun idha ma halla jismuka fil jidasi wala malja ladayka wala mahisun wala wazarun wa ma laka min ghiyathi. Malam ya ce ma'asillahi, ka gani ayyukan sabon Allah, in kasurat in suka yi yawa alaika gare ka, tasuddu su ne suke taushewa alaika gare ka subulal inbi'as ta farkin zabura kai sallah, sai dai ka zabura kai jima'i ka sake rasuwa. Haka mutane suke. Mutum ya tashi cikin dare ya yi ta jima'i sai ya gaji, ba zikiri, ba karatu, ba nazari, ba nafila, shikenan an yi kisa, shikenan. To fa malaka hirzun, baka da wani tsari wallahi gaira taqwallahi in ba tsoron Allah ba. Idza ma halla jismuka, duk idan har jikinka ya faɗa fil jidasi cikin kabari, wallahi fa malaka gaira taqwallahi hirzun wala marja, ba wata majingina ladaika da zaka samu, wala mahisun, ba wata mabauda, wala wazarun, ba wata ganuwa, wa malaka min giyathi, sannan baka cikin wayanda ake kawo ma gudunmuwa ko da ka nemi kururuwa. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Allah ya kare mu. Ya kamata ya tsaya. Na'am, ya yi sana, ya haƙuri. Na'am. A yi haƙuri da.